Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 29 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. Tabbas ana hutun wasannin ƙasashe kamar da ka sani. Ni ma dai bisa ga dukkan alamu yanzu hutu na ya riga da ya ƙare gabaki ɗaya. Alhajin Allah, na yi bacci, na daɗe ban yi irin baccin da na yi ba a kwanakin nan, ni kaina na san na huta. Ban ƙwarai ku da gaske. Lokacin koma fagen daga yi, dole ne mu da fagen daga domin a ci gaba da fafatawa 100% ba ɓata lokaci ko na minti guda. Dan haka in na ƙara hutu ma dai daga yanzu a da hutun wasannin ƙasashen nan kwana ɗaya ne gaskiya. Ana gama ƙura bala'i na ƙara hutun kwana ɗaya daga yanzu a da fafata wasanni na gasanni ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Muna ɗauke da wasu bayanai tabbas daga wannan hutu na wasannin ƙasashe da aka tafi, ko shakka babu, la'akari da cewa akwai manya-manyan ƙungiyoyi da suka taka wasanni, kuma tabbas akwai wasu jerin 'yan wasa wanda sun taka rawa a wannan hutun da aka tafi. Kuma bai kamata ce manyan 'yan ƙwallo sun taka rawa ba mu yi magana kai ba gaskiya. Za mu yi duba na tsanaki kan wasu al'amura ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, mu warware su mataki bayan mataki domin ganin cewar mun sanar da kai abin da ake ciki, yayin da a nahiyar Turai jerin ƙungiyoyi ko tabbas sun shiga shirye-shiryen dawowa. Amma kamar da na ka bayani a faifan bidiyon da ya gabata, akwai matsala a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona baya da muka samu tabbaci na kwanakin da ɗan wasa Rafinha zai yana jinya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Zaka ji ƙarin bayani kan wannan al'amarin ƙwarai da gaske, har da ma yunkurin ƙungiyar na ci gaba da inganta tawaga domin tunkarar kakan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Duk zaka ji waɗannan bayanan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko shakka babu. Sassanin Real Madrid ma akwai bayani musamman kan raunukan 'yan wasa. Thibaut Courtois, Eder Militao, har da kalaman mai horaswa Thomas Tuchel na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila kan lamarin Trent Alexander-Arnold. Kazalika akwai bayani kan ɗan wasa Aurelien Tchouameni a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa da ma Vinicius Junior a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Brazil a daidai wannan gabar. Sansanin Manyu akwai bayani. Bayanai ne da suka shafi al'amarin mai horaswa a daidai wannan gabar. Kullum dai ƙarin bayani ake samu, amma har yanzu Manyu ba ta yi wani motsi na kirki domin ganin cewar ta yi wani cefane na musamman ba a daidai wannan gabar. Za ka ji ƙarin bayani kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin a daidai wannan gabar, kan abin da ya shafi jerin 'yan wasan, ko ce kan abin da ya shafi mai horaswa da take shirin kawowa a kakan wasa mai zuwa ƙwarai da gaske. Za mu ji waɗannan bayanan. Yayin da a sansanin Liverpool su ma za ka ji yunƙurinsu na ci gaba da inganta tawaga, la'akari da cewar idan an kammala kakan wasa ta bana, kamar da ka sani, Muhammad Salah zai fice daga sansanin wannan ƙungiya. Don haka tabbas akwai ƙarin bayani kan waɗannan al'amuran gabaki ɗaya a daidai wannan gabar. Duk za mu ji waɗannan bayanan insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka ba. Amma kafin mu je ko ina, mu faro daga sansanin jerin ƙungiyoyi waɗanda suka taka wasanni da aka tafi na ƙasashe a daidai wannan gabar. Ka san akwai wasa da aka buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya da ƙasar Iran. Kamar da Isa Muhammad ya faɗa cewa dama Super Eagles ta Najeriya ƙungiya ta ce ba wanda isa ya ce mu wani abu kai. Ina kallon su da ido ɗaya ne kawai. Ina ɗan kallon su da ido ɗaya. Na san ƙasar Iran kan ko da ha maza ha mata sai mun cinye sai. A to kuma haka muka cinye su da ci 2-1 kamar da ka sani. Ban ga na wani da ina hutu ne, ka gane ai. Ina hutu, bana buga hankali na in ce wai lalle lalle sai na yi abu a bayan da za a yi abu yanda na saba bayan kuma ina hutu, ka gane ai. Ana lallaɓa ne yanzu a hankali a hankali, ana jira a ga menene abubuwa yanayin da za su kasance, ya kuma rayuwar za ta ci gaba da tafiya. Lallaɓa muke a hankali a hankali, mutanen mu suka ce wai jajali yawa, hankali a hankali muke zuwa. Mun dai doki ƙasar Iran kawai mu bar shi aka mun doke su da cibi da ɗaya, shikenan magana ya riga da ya kare. Ga Victor Gyökeres, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya zira ƙwallaye uku rigis a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya da ƙungiyarsa ta ƙasar Sweden ta fafata. Da sanyin safiya bayan faifan bidiyon da ya gabata da na wallafa, Alhaji Nuru Jalingo zai same ni yana ta jawabi. Victor Gyökeres ya zira ƙwallo uku, mun ki muke komai. Mu ne 'yan jaridin da muke korafi idan bai ci ƙwallo ba. Na ce masa ka kwantar da hankalinka. Ni ban ma an kara zira ƙwallo guda uku ba saboda ina hutu ne. Abubuwan ana lallaɓa su ne yadda suka zo haka ake tafiyar da su kawai, abubuwan sai a hankali. Amma dai wani wasa da suka murza da ƙasar ina ne, wani shirman wasa ne da zuci, ai ba wani abu ba ne, dama ya kamata ya ci. Mu da mu shine zira su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Shine abin da ya kamata fa. A zo wani babban wasa da Arsenal da suke buƙatar sakamako, dan ne Gyökeres zai nuna mana abin da yake ɗauke da shi, ya zira ƙwallo uku rigis a ragar wata ƙungiya. Kamar yanzu za su buga da Man City nan ya ci uku. Kaga wannan dole ne mu zo mu kashe lokaci mu yi bayani a kansa dalla dalla, mu ka bayanai iri iri, sai ma wanda ka zaɓi ji a kansa shine abin da za mu kama. Dan ya ci ƙwallo uku a wasanni, kaga ƙwallo da ya ci ƙwallo, ko ni zan ci waɗannan ƙwallaye, maganin gaskiya. Masanin zare ne ni, na iya zira ƙwallo a raga, sai dai ban ga dama ba. A to daga nesa nesa ma zan doko ta kawai yadi 20, yadi 25, sai dai ya tsinto ta raga. A to in gari aka tambayi yan Bala Special Suya za su baka labari. In kware ku da gaske. Gashi ma dan wasa Benjamin White na ƙungiyar ta Arsenal ya taɓa zare a wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ta murza da ƙasar Uruguay, wasan sada zumunta. A ga shi ma Federico Valverde na Real Madrid ya taɓa zare a wannan wasan da suka taka ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Shi ya zira bugun da kasi mai tsaron gida a minti na 94 domin tabbatar da cewa ƙasar Uruguay din ba ta yi rashin nasara ba a cikin wannan wasan, ko shakka babu. A gefe guda shi ma Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya taɓa zare sau biyu. Ya ba da tallafin zira ƙwallo guda biyu a wasan da ƙasarsa ta yi wa ƙasar Jamus ta taka a wannan hutun wasannin na ƙasashe da aka tafi. Da kowa dai muna taya shi murna. Ku gama ƙwallon ku a can ku dawo. In kun dawo babu wani zance na maganar wasa da ya rage. Dan haka kuna cikin rikici, shine abin da za mu ga muku a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. Kafin mu tsunduma cikin faifan bidiyon kai tsaye gaba ɗaya, tunda daga sansanin Barcelona za mu faro, akwai saƙon ta'aziyya na musamman da ya kamata mu mika shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana a daidai wannan gabar. Tabbas bana ya tabbatar min da cewar mahaifinsa ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya masa rasuwa. Ne ƙwarai ku da gaske. Muna addu'ar wannan mahaifi na bana da ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa ya huta, shine fatan mu a daidai wannan lokaci. Muna mika saƙon ta'aziyyar mu na musamman ilahirin mutane gabaki ɗaya wanda suke bibiyan wannan shafi, har ma da Buhari Lawan, tabbas abokin adawa duka. Muna miƙo saƙon ta'aziyyar mu na musamman ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bana wanda ya rasa mahaifinsa a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Muna addu'an Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya albarkaci abin da ya bari, shine fatan mu a daidai wannan lokaci, ko shakka babu, ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wanda ya rasa mahaifinsa a ranar Asabar da ta gabata. To, kamar yadda na faɗa, daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za mu faro, ko shakka babu, la'akari da cewa akwai bayanai da dama da muke ɗauke da su a wannan ɓangaren da ya kamata mu dube su kuma musu duba na tsanaki ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda ka sani, a faifan bidiyon da ya gabata na yi bayani dangane da cewar ɗan wasa Rafinha ya samu rauni, kuma ƙasar Brazil ta tabbatar da cewar sai ta yi masa gwaje-gwaje kafin a samu tabbacin kwanakin da zai yana jinya, kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar. To a daidai wannan lokaci mun samu tabbacin cewar ɗan wasa Rafinha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya samu raunin da zai ajiye shi a ɗakin jinya har na tsawon makonni 5, kamar yadda bayanai daga sansanin Barcelona suka tabbatar. Barcelona ita da kanta a hukumance ta da wannan bayanin, ta tabbatar da cewa Rafinha zai yi wannan wato makonni 5 ɗin yana jinya kafin ya dafa daga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ba wannan ba ne abin da zai buga maka hankali, sai ka dubi wasannin da Rafinha zai rasa: karawa da Atletico Madrid sau uku, karawa da Espanyol, Celta Vigo, Getafe da kuma wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, wasan farko idan har Barcelona ta samu tikitin danganawa wannan zagaye na wasan kusa da na ƙarshe, in ta samu nasara kan Atletico Madrid kenan gida da waje a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Kaga labarin yanzu ana iya cewar ta sauya ne ma gabaki ɗaya, lissafin ya da sabo gabaki ɗaya, la'akari da cewar waɗannan kwanakin dole ne su dasa tsoro a cikin zuciyanka saboda mahimmancin Rafinha ga togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kwarai ku da gaske, bayanan sun tabbatar da cewar kafin tunkarar wasa da ƙasar Faransa ma tukuna, Rafinha ɗan wasa ne wanda yana ɗauke da wannan raunin, kuma ana masa wato jinyar wannan rauni saboda yana ɗauke da gajiya sosai. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa wannan raunin shine raunin da Rafinha ya yi jinya na sama da watanni 2 a wannan kakan wasan kafin ya murmure ya dafa fagen daga yanzu. Da ce to ina amfanin hutun wasannin ƙasashe irin wannan saboda Allah? Kuma abin da ya dame ni shine ko wasa ne na shirme, wasa ne na sada zumunta mara amfani, wasa ne wanda ba shi da amfani. Idan za a tafi wannan hutun wasannin ƙasashen, sai a ce to shikenan, yanzu waɗanda ƙungiyoyinsu suka samu tikitin gasar cin kofin duniya su zaman su a jerin ƙungiyoyinsu kawai. Waɗanda suke neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya kamar su Joker, su Lewandowski, sai su dangana sansanin ƙungiyoyinsu su je su taka wasa. Barcelona ta fusata. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fusata 100% kan yadda aka tafi da lamarin raunin ɗan wasa Rafinha har aka kai ga wannan matakin, kamar da bayanai suka tabbatar.
Flick ransa ya ɓaci saboda shi bai ga amfanin yin kasada akan wannan rauni wanda ya zama da cewar wasa ne na sada zumunta mara amfani ga baki ɗaya. Wala bayanin haka ke. Kafin ba na tabbatar min da bayanin rasuwar mahaifinsa, tabbas mun yi wannan maganar da shi, yake bayanin cewar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona akwai rikici ƙwarai da gaske, la'akari da yadda abubuwa suke tafiya na maganar raunin ɗan wasa Rafinha. Nake masa akwai Marcus Rashford, shi da kansa yake min Rashford shirme ne, kuma ba ni da wani ja, haka bayanin yake 100%. Baka isa ka ce zaka ɗora fatar ka ko na minti guda akan ɗan wasa Marcus Rashford na cewar zai iya taɓuka wani abin kirki a cikin wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba. Abin ya bani mamaki da na ga wasu alƙalmar ƙididdiga wanda suka tabbatar da cewa a wannan kakan Rafinha mintunan da ya buga ga baki ɗaya a gasar cin kofin La Liga minti 500 ne da 90 da ina ga da 46 ne ko da 49, da 44 ne ma, ina ga da 44 ne, minti 544 ya buga a gasar cin kofin La Liga. Amma duk togar Barcelona ba wanda ya kashi canja lissafi, ya fita a guje, abubuwa cikin kwanciyar hankali. Ka san wannan gudun shi shine ainihin arzikin da Allah ya bashi a ƙwallo. Yana da zafin nama, kuma wannan zafin naman yana ɗaya daga cikin abin da yasa zai samu wannan raunin a karawar ƙasar Brazil da ƙasar mai sunan su ƙasar Faransa, saboda ya je ne kawai ya saki jikinsa yana guje-guje da tsalle-tsalle da shi ma da laifinsa. Amma kuma matsalar shine shi salon wasan sa kenan, salon wasan sa kenan gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya dai wannan wasan, bayanin da ake ta yi gabaki ɗaya, in kana fahimta, shine ko wasan ba shi da amfani ko na minti guda. Barcelona ta rasa ɗan wasa mai muhimmanci a lokaci mai muhimmanci da aka ne da yadda waɗannan abubuwan suke tafiya. Hansi Flick yanzu ƙalubale ne a kansa wannan raunin, saboda yanzu shine zai nemo mafita a kungiyarsa, saboda ɗaya daga cikin 'yan wasansa masu muhimmanci ba sa nan a cikin wannan togar. Jikinka yana iya mutuwa, kuma ban ga laifinka ba saboda muhimmancin Rafinha a wannan toga na Barcelona. Amma idan baka manta ba, akwai matakin da aka kai lokacin da Rafinha ya samu wannan raunin nasa na biyu. Lamine Yamal ya tashi ya tsaya, ya jagoranci wannan toga 100%, wanda ba zan manta ba akwai lokacin da na bayanin cewa raunuka sun sa yanzu ɗan wasa Lamine Yamal ya karɓi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, komai ya zama da cewa yana hannunsa. Kuma ɗan wasan ya fara sa jiki dan ya gane cewa dukkan ababen an bar masa ne a hannunsa, shine mutumin da fatar ƙungiyar gabaki ɗaya ke hannunsa. Kako dole ya tashi ya tsaya, kuma ya tashi ya tsaya waɗannan lokutan ya ba da muhimmiyar gudunmawa ƙwarai da gaske. Yanzu ma wannan lokacin ya ƙara zuwa. Kamar da hayaniyar Marcus Rashford, kamar da Roony Bardghji da yake ta bayanin gurbin da Yamal yake buga shine gurbin da yake son taka wasa, kamar ta da bayanin da ake ta na su Dani Olmo, bayanin da ake ta na su Fermin Lopez suna iya buga wannan gurbin domin a ƙara samun damar mamaye wasanni. A'a, bayani shine yanzu kawai dan wasa Lamine Yamal ne zai tashi ya tsaya, ya manta da shekarunsa, ya sake jiki ya buga ƙwallo a lokaci mai muhimmanci ga Barcelona, la'akari da cewa yana son lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai tare da kyautar Ballon d'Or. In dai har ya jagoranci wannan tawagar babu Rafinha ta kai wasan kusa da na ƙarshe, Rafinha ya dawo ya buga wasan kusa da na ƙarshe, ko da wasa na biyu ne da duk ƙungiyar da za su buga, to fa tabbas yaron nan ya lashe kyautar Ballon d'Or, an gama. Duk da wannan shekarar akwai gasar cin kofin duniya, amma abin da za a duba shine a lokaci mai mahimmanci ɗaya daga cikin gwarazan 'yan wasan da ake ganin cewar fatan Barcelona gabaki ɗaya na kan kafaɗinsa ya tafi, Yamal ya jagoranci wannan toga, an kai ga matakin da ake buƙata, an kai ga tudun mun tsira ko shakka babu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shugaban ta yanzu haka an tabbatar da cewa shi da Jorge Mendes, jami'in ɗan wasa Joao Cancelo na ƙungiyar ta Barcelona, sun riga sun shiga yarjejeniyar tabbatar da cewa Cancelo ya ci gaba da zama a cikin sansanin Barcelona zuwa ƙarshen zaman sa na aro a ƙarshen kakar wasa ta bana. Abin da ya kamata kenan, ya taka rawan da ya cancanci a kulla wannan yarjejeniyar a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Gashi Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa idan har ta samu tayin da ta ga ya dace ta ci bana da ɗan wasa Alejandro Balde, to tabbas za ta ci bana da shi, tunda akwai jerin kungiyoyi irin su Manchester United da Juventus da suke zawarcin wannan ɗan wasan. Kuma ita ma Barcelona ta fara duba kasuwa, tana kallon 'yan wasa irin su Andre Cambiaso da kuma Alex Grimaldo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gaban. Duk dai zamu jira mu gani. Kowa ya kwantar da hankalinsa. Raunin Rafinha ya sa zakatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tabbas an tara musu ruwa ko shakka babu. Bari mu jira mu gani. Kai dai yanzu mu dangana sansanin Real Madrid kafin mu je Manyu mu kuma karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ita ma dole mu ɗakin jinyar zamu dangana. Da naga ana bayanin cewa Thibaut Courtois yanzu haka wai yana jinyar raunuka guda biyu. Abin ya bani mamaki, nace dama raunin guda biyu ke da shi ne. Akwai rikici su ma fa Madrid din na gaban su ba. Mai tsaron ragan su wannan mayan bayana. Shi kuma Lunin dai ana nan ne ana lallaba tare da shi, kawai ana neman na rufin asiri shikenan. Kwarai ku da gaske.
Abin da ake kenan tare da Lunin, amma babana gwaska gwaska ne kamanta Thibaut Courtois mai tsaron raga ne na ceto ƙwarai da gaske wanda zai iya ceton arewa gabaki ɗaya. In ga ma gaskiya, akwai damarmakin da idan an same su, shi wannan mai tsaron ragan shi kaɗansa zai iya ceto arewa domin ganin cewar an samu kwanciyar hankali an kuma samu mafita. Billahi lazi na gama gaskiya. A to amma dai za a ci gaba lallaba shi Courtois. Dama an riga mun samu tabbacin bayanin cewar ba fa zai dawo nan kusa ba ne. Tabbas akwai lokaci da zai ɗauka ɗakin jinyar kafin ya kammala murmurewa gabaki ɗaya ya kuma dawo a ci gaba da taka wasa tare da shi. Yayin da Eder Militao shi kuwa dawo tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ne, an ci gaba da cikakkiyar atisaye tare da wannan ɗan wasa a ƙoƙarin da yake shi ma na ganin daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashen ya da fagen daga tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, an ci gaba da jan daga ko shakka babu. Za mu jira mu gani, a dawo ɗin tukuna, a dawo ɗin tukuna ƙwarai da gaske. Gashi shi ma Aurelien Tchouameni ana ganin akwai tarin wato gajiya akan kafarsa, shi yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ko in ce ƙasar Faransa za ta ajiye shi huta a wasan da na sada zumunta na gaba, inda ake ganin daga nan sai kuma ya nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kawai ya koma fagen daga, la'akari da cewar amfanin sa ya kare a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Abin da ya kamata kenan, dan ƙwallon da kun san babu wani abu da zai muku, kawai ku kaɗa shi ya tafi ƙungiyarsa a samu zaman lafiya. Don duk wanda ya samu rauni yanzu za a ce ku kuka jawo, ai ta jawabi, kuma a bar hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA da biyan kuɗaɗe, tunda ka san shi ma ɗan wasa Rafinha kwanakin da zai yana jinya ana maganar in har wannan makonni 5 ɗin hukumar ƙwallon kafa ta duniya za ta biya Barcelona maƙudan kuɗaɗe euro 143,000, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Haka tsarin yake, duk kwanakin da za ka yi kana jinya, in dai a hutun wasannin ƙasashe ka samu rauni, lallai ne sai sun biya wannan kuɗin ko shakka babu. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu a ɗakin jinya Vinicius Junior ɗan wasa ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa bai yi atisaye tare da tawagar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ba. Wai ya je ne ɗakin ɗaga nauyi ya karɓi magani. Nace to ka ji wani sabon labari kuma. To Rafinha ya samu rauni a lokaci guda, Vini ya samu rauni. Nace to ba mai bibira dai da alama shiru alkafara ne waɗannan jerin ƙungiyoyin ko shakka babu. Real Madrid da Barcelona su ne suke jin jiki a cikin wannan al'amari ƙwarai da gaske, la'akari da cewar a daidai wannan gabar waɗannan jerin ƙungiyoyin ko shakka babu ƙungiyoyi ne wanda suke fuskantar ƙalubale
musamman daga abin da ya shafi
raunuka na jerin waɗannan 'yan wasan a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance idan mu akan su. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ko shakka babu, la'akari da yadda abubuwan suke tafiya na maganar raunukar 'yan wasan. Rafinha ya samu nasa ya koma gefe, ga Vini yanzu an ce na karɓar magani a ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ɗin, duba da cewa shi ma ana ganin kamar yana ɗauke da wani rauni ne ko shakka babu. Za mu jira mu gani. Eh, ƙwarai ku da gaske. Kazalika mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila an bar shi da bayani Thomas Tuchel, la'akari da cewar ɗan wasansa na baya Trent Alexander-Arnold ba a kira shi ba a wannan hutun wasannin na ƙasashe da aka tafi. Da aka tara mai horaswan aka saka shi a lungu. Ka san madar da ai in bai ji ba dole za a san yadda za a saka mai horaswan magana a bakinsa har ya ba da ansoshin da ake buƙata. Yace to magana ta gaskiya shine wannan hukuncin da yake hukunci ne da shafi maganar wasar ƙwallon ƙafa, ba wai kame kame da hayaniya ba. Yace magana ne da ya shafi maganar abin da ake a cikin filin wasa. Yace kuma wannan jerin 'yan wasan da ya ɗiba sun fi ba da rinjaye ne wa 'yan wasansa da suke buƙatar mintuna, waɗanda suka taka wasanni a hutun wasannin ƙasashe na watan Satumba, Nuwamba da watan Disamba. Ina ga abin da ya faɗa kenan ƙwarai da gaske. Kaga an fara kakan wasa dama watan Agusta, aka hutun wasannin ƙasashe watan Satumba, aka yi watan Oktoba, aka yi watan Nuwamba. Yace to duk waɗannan watanni guda uku 'yan ƙwallon da ya amfani da su a wannan lokacin su ma suna buƙatar mintunan taka wasa yanzu a filin wasa domin ganin cewar ya karkare shirye-shiryensa na tunkarar wasanni a gasar cin kofin duniya. Ya ba da misali, yace yana da jerin 'yan wasa irin su Tino Livramento, 'yan ƙwallo irin su Benjamin White wanda suke buƙatar a ga abin da suke ɗauke da shi. Djed Spence duk suna nan a cikin togar ƙungiyar kamar yadda mai horo sun yi bayani. Yace to kaga bayanin sun haka ne, akwai gaskiya a ciki. A to tun da Trent lokacin ya yi ta jinyar raunuka bai samu damar kasancewa tare da tawagar 'yan wasan ƙasar Ingila ba, don haka yanzu dabara ta rage ga mai shiga rijiya ne. Shi ne zai ƙara zage damtse aiki tukuru domin ganin cewa duk lokacin da aka buɗe wata ƙofa daga yanzu zuwa hutun wasannin ƙasashe na gaba, ko da ke babu wani hutu, sai dai gasar cin kofin duniya kawai. Sai dai gasar cin kofin duniya. Kuma duk inda aka shiga watan Mayu yanzu kowane mai horaswa zai ba da tabbaci ne na ainihin jadawalin 'yan wasansa wanda za su dangana domin tunkarar gasar cin kofin duniya. Aiki ja a gaban Trent Alexander-Arnold. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar. Manchester United babu wani abu a cikin sansanin ƙungiyar Face maganar mai horaswa sabo da suke ƙoƙarin kawowa. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ƙungiya ce wacce tabbas a daidai wannan gaɓar mamallakanta, wato wanda suke da mallakin harkar ƙwallon ƙafa Ineos, Sir Jim Ratcliffe da mutanensa, suna ganin cewar Michael Carrick ya cancanci a bashi aikin horas da wannan ƙungiya na dindindin, musamman idan har ya samu tikitin gasar cin kofin zakaru daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Su abin da suke gani kenan. Eh, shi mai sunansa Sir Jim Ratcliffe da abokinsa Sir Dave Brailsford. A gefe guda akwai Omar Berrada da shi da Jason Wilcox, wanda su wannan aiki na kasa mai horaswa aiki ne da aka danka musu a hannun su biyu, aka ce su kasa ban mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To su yanzu an bayyana cewa suna buƙatar mai horaswa ne wanda ya riga ya tabbatar da kansa wa duniya, ya tabbatar da iyakar iyawansa a duniya, ya nuna cewa shi ƙwararren fitaccen mai horaswa ne. Shine abin da suke son kawowa. Kuma suna matuƙar kawo mai horaswa, wato suna matuƙar son kawo mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a daidai wannan gabar. Abin da suke so kenan, abin da suke buƙata kenan, kuma su ne wannan aikin aka ɗauka aka danka musu. Nake to su Ineos in ban da shishigi, menene abin da ya kasu cikin wannan al'amarin? Magana ta gaskiya, gashi shi yanzu Enrique an tabbatar da cewa a shirye yake yi watsi da duk wani tayi da yake gabansa, idan ma na Manchester United din ya shirya watsi da shi, domin ya mai da hankalinsa 100% kan rantaba hannu akan sabon kontragi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Sun riga sun fara shirya tayin kontragi su ma yanzu haka. Yace to dai dama in banda wanda ya samu damuwa, in banda rashin rabo ba, wa zai daina da Enrique a hannunsa ya bar Luis Enrique tafi ya kawo ba? Tsakani da Allah dai, kana da Luis Enrique a hannunka ba, mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ce yana hannunka, sai ka bar shi tafi, kuma ba wai dan baya dan yana so ya tafi ba, kawai saboda ya samu wata ƙungiya ta yi martai, kai ba za ka iya taka tare da shi ba. Kai, akwai matakin da aka kai Nasir Al-Khalifi cewa ya ko menene abin da Enrique yake buƙata su bashi, ko menene, cewa duk abin da yake so ya zo ya buga masa ƙofa sami shi, ce masa yana son dan ƙwallo kaza a wuri kaza, insha Allah sai an siyo masa shi. Ga abin da ya gaya masa fa kenan. Amma yau kana da wannan tabbacin ne ka zo wasu su fara gaya maka ga abin da za ka yi? Kai, hatta daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG an ci wa Enrique ta kauyensa, duk abin da yake buƙata kawai kai tsaye je samu shugaba. Kuma lokacin tun ma kafin ya lashe gasar cin kofin zakaru ne, kakan da ta gabata da ya lashe gasar cin kofin zakaru, Al Khalifi cewa yana so ajiye shi a ƙungiyar ta PSG har abada. To kawai shi dan ya sha giya ko sai tafi manyu. Tsakani da Allah dai, ko da ke wani lokaci ka san kowa yana da buƙatar sabon ƙalubale. In har ya zama cewa kayi abin da ya kai ka wuri, to tabbas sabon ƙalubalen samun sa yana da matuƙar amfani. Yanzu dai bayanan sun tabbatar da cewa makonni 8 kenan kafin a karkare kakan wasa ta bana, kuma har yanzu Manyu a hukumance ba su tuntuɓi wani mai horaswa ba. Yace dai a ƙarshe Carrick da ba aikin nan. Kuma ni na ga maka a ƙarshe Manyu sai ta yana namar bawa Michael Carrick aikin nan, billahi lazi. Aji na ma ce maka billahi lazi, saboda irin al'amarin Ole Gunnar Solskjaer ne kawai gabaki ɗaya ke faruwa a cikin sansanin ƙungiya. Wallahi tallahi, tun daga wasannin da suka buga guda biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Arsenal, in ka duba ƙwallon da ake buga, kawai ana buga ƙwallon ne ana jiran Fernandes. Sai a ce to Fernandes, me kake ɗauke da shi? A yau ina da tallafin zira ƙwallo guda biyu da nake son in bayar, ina so in zira ƙwallo kuma. Sai kaga yayi shikenan, sai su samu nasara. Ɗan ƙwallon nasu gabaki ɗaya kowa Fernandes yake jira, babu wani salo da zaka gani suna buga ka ce ga salon da ya gamsar da kai na ciwar ka abin da ake ƙoƙarin yi. Akwai ƙungiyoyi da yawa wanda a duniya idan yanzu kamar Man City, in an zo wasannin su duka ka san ga abin da suke sanyi, kuma ka san ga salon da Pep Guardiola yake buƙatar a buga. To amma United sai a ce maka wai akwai wani salo wanda ake kira the United Way, wai abin United DNA. Ƙarya ne fa, billahi lazi na gama ƙarya ne wannan. Din ka tunkari ƙananan ƙungiyoyi wahala zaka sha, kamar karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Kuma abun a hakan ma yanzu suna buga wasa guda ɗaya duk mako. Yanzu kaka mai zuwa su shiga gasanni guda huɗu, ka ga inda abin zai kasance. Ido zai ja, ido zai rena fata. Ina gama Carrick zai gane cewar abin da ya shigar da kansa ba ƙaramin abu ba ne. Daga nan kuma za ku fara ƙorafi. Mu za mu tuna muku mu ce mun gaya muku mun kware ku da gaske. Ƙungiyar ta Manchester United yanzu an bayyana cewar ɗan wasan ta na tsakiya Carlos Casemiro ya ƙara ba da tabbacin cewar ƙarshen kakar wasa ta bana ya riga yanke hukunci barin Manyu zai yi, yana da sabuwar ƙungiyar da zai dangana domin ganin cewar ya ci gaba da tarihinsa na taka wasa, kuma ya ci gaba da ƙoƙarin karkare wannan tarihi kamar yadda Carlos Casemiro ya bayyana. Yanzu Manyu bata ɓata lokaci ba, ta riga ta shiga yin aiki tuƙuru dangane da cifano ɗan wasa Sandro Tonali na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Ba ita kaɗai ba ne ba, Man City tana nan ga maka. An An ce duka jerin ƙungiyoyin guda biyu daga birnin Manchester suna ɗauke da kuɗaɗe masu mugun yawa a asusunsu. Za su zo su yi ƙoƙari da ganin cewa sun mallaki ɗan wasa wato Sandro Tonali na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ɗin a daidai wannan gaba. Dabara ne mai kyau. Tonali shege ne akan ka tara yara tsakiyar filin kan nan, wallahi gwanda ka je ka siyo. Kai ka san Tonali yanda yake ball yanzu kwa. Yanzu an ce maganar komawa sa ƙasar Italiya ma ba za ta yi ba, saboda waɗannan masu kuɗaɗen sun zo sun baza kuɗi, sun ce tabbas suna matuƙar buƙatar Tonali ya dangana sansanin jerin ƙungiyoyinsu a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira maka al'amarin yadda zai kasance. Kai mintin ƙarshe, ƙarin mintuna mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, mu kammala komai da komai a daidai wannan gaba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool an bayyana cewar kashe-kashen kuɗaɗe da ta yi a kasuwan da ta gabata, bayanai sun tabbatar da cewar daga cikin sansanin ƙungiyar sun yi wani abu ne da ake ganin cewar sun yi amfani da kuɗaɗe ne sun kashe su a wannan kasuwar. Ana ganin sun yi kasuwa guda uku ne cikin kasuwa guda ɗaya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa duka ta ta'allaka ne akan Liverpool na cewar shin za ta samu tikitin gasar cin kofin zakaru ko ba za ta samu ba. Nace ni dai da na kashe irin kuɗin da Liverpool suka kashe a kasuwa guda ɗaya, a ce kuma kayi kasuwa uku ne a cikin ɗaya, to wanda ma kar ka kashe ya fi maka. Kasuwa uku a cikin ɗaya, ka kashe fan miliyan 450, baka sai ɗan wasan baya da yake taka maka wasa ba, baka da lamba shida na gani in faɗa, tsakiyar fili baka ce fano kowa ba, sai wani yaro da kaje ka siyo daga ƙasar Jamus da sai yanzu ne ke ƙoƙarin fara gane lissafin yin da ake tafiya. Ka ci fano ɗan wasan gaba guda biyu kusan fan miliyan 300, amma kuma ɗaya daga cikin su ne har yanzu ya buga maka wasanni kuma ya zira ma ƙwallaye. Amma malam, wani irin cefane ne da cefane ne rashin lissafi gabaki ɗaya. Gaskiya sun yi cefanen da babu daidaito a cikinsa, kuma kuskure ne wannan cefanen gabaki ɗayansa. Ƙwarai kuwa, amma yanzu da Salah zai tafi, ka gane ai, yanzu da Salah zai tafi gabaki ɗaya, to wannan tabbas dama ce ga ƙungiyar ta Liverpool na ta amfani da kuɗaɗen albashinsa shi ma ta ƙara a ƙoƙarin da take na ganin ta inganta toga a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Duk da za su cefano wani ɗan ƙwallo na gari in fara, za su cefano wani sabon ɗan wasan gaba na gasken gaske, ka san su dole ne su mai gurbinsa. Duk da an riga an fara maganar 'yan ƙwallo irin su Michael Olise, su Iliman Ndiaye na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, to za su siyo ɗan ƙwallo ne wanda duk bala'i ba zai samu damar karɓar fan 400,000 daga mintin farko a cikin sansanin wannan ƙungiya ba, ba zai yi ba. Ba zai karɓi fan 400,000 kai tsaye daga mintin farko ba. To kaga akalla kuma an rage wani abu. To wannan ragin zai tallafa musu a ƙoƙarin su na ganin sun samu ƙarin kuɗaɗen da za su kashe a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Amma dai a ce ka kashe irin kuɗin da Liverpool suka kashe, a ce ka yi kasuwa uku a cikin ɗaya, amma baka da 'yan ƙwallo a guraben da na lissafa, gaskiya ka yi kuskure babba. Salah an bayyana cewar tabbas tabbaci da ya bayar na cewar zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tabbaci ne wanda ya zo ne a daidai lokacin da ya zama na cewar an samu rushewar mu'amala tsakaninsa da mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. An bayyana cewar yanzu su biyu ba za su iya zama ba ne a wuri guda. Dole ne ɗaya sai ya tafi. Shi yasa Salah tun kafin a je ko ina ce to ni bari in tattare na wai na in san inda dare mun kawai a zauna lafiya. Shikenan. Ya kwashe kayansa kawai. Yanzu kaji ya ce dama zai tafi, zai tafi. Ya ce to Muhammadu, kayi daidai, abin da ya kamata ka yi kenan kuma ka yi shi. Dan haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ku je da aniyar ku. In kun ga dama ba Olise ba, ku sai kowa ya za ku saya. Ba za dai ku samu ɗan ƙwallo irin Muhammad Salah wanda ya taka muku rawar da Muhammad Salah ya taka ba. Shi da Sadio Mane akwai lokacin da har faɗa suke ba, saboda kowa yana son ya sha kan bala'in nan. Haji Mayu ɗan bala'i da Salah yana so ya ci, ya ce Mane bai bashi ba, Mane yana so ya ci, ce Salah bai bashi ba. Ai ta masifa a cikin filin ƙwallo. Akwai lokacin da ba da ƙyar ga maka aka samu sulhu, har sai da aka cire Sadio Mane a filin wasa. Ko da ke suna su mai kyau ne, mai kyau ne abin, ba wani tashin hankali ba ne. Su damuwar su kawai a ba su su ci, damuwar su ƙungiyar ta Liverpool ne ta kai ga gaci, su su zura ƙwallo a raga shine damuwar su. Amma Salah da Mane sun yi ƙwallo da Liverpool da Firmino ba, wallahi sun yi. Wannan kallon wani faifan bidiyon su, haɗakan da aka yi ta samu tsakanin Salah, Firmino da Mane lokuta da dama a cikin kakan wasa, haɗakar da suka dinga haɗuwa a tsakanin suna zura ƙwallo a raga, in ga gani kawai abin sa ya baka sha'awa. Amma ka san waye shege a cikin su? Bobby ne, Firmino ne mayan gaba ki ɗaya. Shine ana iya cewar kaman ɗan wasan da yake kawo haɗaka tsakanin kowane ɓangare gaba ki ɗaya. Shine mutumin da dutsiya duk rintsi zaka ga ba su daidaiton da suke buƙata. Akwai lokacin da zaka ga dukkan sai su zura ƙwallo su gama zura, Firmino bai ci ba. Akwai lokacin kuma da zaka ga Firmino sai ya zura ƙwallo uku shi kaɗai a wasa, dukkan su ba su sha ba. Amma kuma duk da haka sun bi Firmino zura ƙwallo, saboda Firmino shi ya sallamar da kansa ne a matsayin ma'aikaci ga waɗannan jerin 'yan wasan guda biyu. Haka lissafin yake. Kwarai kuwa, daidaito kenan a cikin tawaga. Amma yanzu duk sun ware, Firmino ya tafi, Sadio Mane ya tafi, tun da ya je Bayern shikenan ya dangana Al Nassr. Yanzu gashi Muhammadu shi ma karkare kakan wasa ta bana zai ware ga baki ɗaya ya dangana sabuwar ƙungiyarsa. Bari za mu duba Al Nassr mu ga ko za mu iya ɗaukan ka. A daidai wannan gaba na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.